Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Kai tsaye daga kotu, yadda shari'ar Abdul Jabbar Kabara ke gudana. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Kotun Shari'ar Musulunci mai zama a Ƙofar Nasarawa ta zaɓi yau a matsayin ranar yanke hukunci kan shari'ar Sheikh Abdul Jabbar. Tun a watan Yuli na shekara 2021 gwamnatin Kano ta gurfanar da malamin a kotu kan zargin maganganun ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zama na 30 da za a yi tun bayan sama da shekara guda ana yi. An tsaurara matakan tsaro a ciki da wajen unguwar Ƙofar Nasarawa kusa da fadar Mai Martaba Sarkin Kano. Lokacin hutu ya ƙare, alƙali ya fara rubuta hukunci. Bayan mutum kimanin mintuna 20 da aka yi an dawo daga hutun, wakilin Legit ta aiko da rahoto cewa shi kuma alƙali ya shiga wani ofis, sannan ya fara rubuce-rubucen hukuncin. Abinda kowa ke faɗa daga bakin 'yan jarida shine yadda shi Abdul Jabbar ɗin ya faɗa wa alƙali maganganu, kuma ya nuna baya neman kowane irin sassauci daga wajen alƙalin. An tafi hutun rabin lokaci, sai 12:45 na yamma za a dawo. Bayan dakatar da Abdul Jabbar daga maganganu, an tafi hutun rabin lokaci. An ɗage zaman sai zuwa ƙarfe 12:45 na yamma. Wakilin Legit da ke kotun ya ce yanzu an ɗaga shari'ar sai ɗaya saura kwata kotun za ta ɗora. Shari'ar ce da za a iya cewa ta zo ƙarshe, tunda an riga an tabbatar da zarge-zargen da ake yi wa shi wanda gwamnati ta shigar da ƙarar kan zargin da kuma abubuwan da ake masa. Kafin yanke hukuncin, Abdul Jabbar ya ce alƙali ƙarya yake masa. Abdul Jabbar ya fara faɗa wa alƙalin kotun maganganu, kuma ya ce alƙali ƙarya yake yi masa. Hakan ya sa alƙali ya dakatar da Abdul Jabbar daga maganganun da yake yi ba kai ba gindi. Mai shari'a Sarki Yola ya tabbatar da duk maganganun da Abdul Jabbar yake yi shi ya ƙirƙira kuma ya jingina wa ma'aiki. Mai shari'a ya tabbatar da cewa maganganun fassarar hadisan Manzon Allah da Abdul Jabbar yake ƙage ke ko jingina ne ƙarya yake, kuma hasali ma shi ne ya jingina kalmomin da ma'aiki. Mai shari'a ya fara karanta takardun ƙarar kafin yanke hukuncin. To Allah ya kyauta. Jama'a, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci. Kada ku manta ku yi mana subscribing kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.